Ruwa mutlaki, ruwan da za a ce masa ruwa, ina fata an gane, ba ruwan wani abu ba, ruwa mutlaki. Mutum zai wanke hannayensa, ya tabbatar cewa ya wanke hannayensa na dama, ya wanke ma na hagun. Wannan duk ba mu soma alola ba, ina fata an gane, saboda inda wani dauɗa ma ka wanke hannunka. Za ka iya ka wanke hannayenka wannan so uku. A sunna ne ake wannan ko? Ina fata an gane. Ana jina ko? Yawa, to in ka zo wannan ba lalle ba ne. Abin da ake so ne hannayenka zama masu tsarki. Ina fata an gane. Abu na farko za ka yi niyya. Niyyan mene? Niyyan alola. Kun ga yadda na yi? Na gyara mene? Rawani. Za a yi haka daga nan mafitan gashi, sai mutum haka. Ba na yi haka ba ne, ba na yi haka ba ne. Daga ina na soma? Daga nan. Mutum zai zuba ruwa yana wankewa, yana wankewa har zuwa dauran kunnensa, daidai kunnensa yana wankewa. An gane ko? Idan mutum yana da gemu irina, to sai ya haka kamar yadda ne. In kuma bai da gemu, shi kenan bai da mishkila. An gane ko? Bayan an wanke fuska sai mene? Eh? Sai wanke hannu. To za a yi haka. Namiji daga nan ne zai soma. An gane? Ka tsatsefe 'yan yatsunka. Amma idan mace ce za ta soma daga nan ne, daga nan sai ta je baya. Haka za a ɗauko daga sama zuwa ƙasa. Ana fahimta ko? To haka ma mutum zai yi. Muka ce mace za ta soma daga ina? Daga nan. Nan shi namiji daga bayan hannu. Kuma ka tabbata ka wuce nan gwiwan hannu. Ka ga ga gwiwan hannu nan ko? To ka tabbata ka wuce samansa sai ka hannu. Haka nan ga dantse nan, to za ka soma daga saman shi. Kana abin nan. Daga sama ne zuwa ƙasa. Ka gama ɗiban ruwa kenan. An fahimta? Daga wanke hannu sai ina? Shafan kai. Kaga yanda na yi. An ga yadda na yi shafan kai? Mata ma haka za a yi. Daga shafan kai sai mene? Sai ƙafa. Kun ga wannan dama gashi yanda na yi. Tana tsaye. Wannan an gama alola ke. An gane? Yanzu kowa ya fahimci yadda ake alola? Wannan shine ake alola. Shine cikakken alola. Daman farlan alola ko wajibobin alola guda nawa? Eh? A'a. Ba a lissafin abin da na yi? Abu na farko me na ce? Eh? Niyya. Abu na biyu sai mene? Wanke fuska. Abu na uku sai me? Abu na huɗu sai mene? Abu na biyar? Su ne wajibobin alola. Su ne farlan alola a mazhaba ta Ahlul Bait. An gane ko? Wanda ya ce farlan alola guda bakwai ne a mazhaba ta sunna, ta Malikiya. A Malikiya shine farlan alola guda bakwai. Amma a mazhaba ta Imam Jafaru Sadiq guda biyar ne. Ina fata an gane. An fahimta? Yawa, na farko mene? Niyya. Na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Shi mutum ya gama alola. A lokacin da ka zo alola za ka yi, akwai addu'a. Yanzu ba lokacin da za mu kawo na addu'a ne. Lokacin da za ka wanke fuska akwai addu'a. Lokacin da za ka wanke hannu akwai addu'a. Lokacin da za ka shafi kanka akwai addu'a. Lokacin da za ka shafi ƙafafuwa akwai addu'a. Amma daga baya za a koyar da wannan addu'o'i. Ina fata an gane. An fahimta ko?
Akwai littattafai wanda suke koyar da addu'o'i. In mutum ya samu zai ga addu'o'in da ake yi. In mutum ya ebi ruwa ya yi addu'a, lokacin da ya zo ainihin wanke fuskansa zai ce Allahumma bayyid wajhi. An gane ko? Haka ba mutum ya zo wanke hannunsa akwai addu'a, shafan kai akwai addu'a, shafan ƙafafuwa ma akwai addu'a. Wannan su ne kama a taƙaice wanda muke so yanzu aƙalla ya zamo cewa an koya. Insha Allah yanzu za mu yi bayani a taƙaice sai ya zamo cewa mun wuce gida, dan daga tafiya ne muke. Shi yasa ma wanda baya sallah me sunan shi? Eh? Kafiri. Domin manzo Allah ya ce tsakaninmu da kafiri shine mene? Shine barin sallah. Wanda ya bar sallah kamar ya fita daga addini. Za mu yi sallah, kuma idan mutum zai yi sallah ba a wasa, ba a surutu, ba a waige, ba a taɓe-taɓe. Ko da ɗan uwanka na kusa da kai ya taɓa ka, kai kada ka kula shi, ya zamo hankalinka kana gaban Allah ne. Ina fata an gane. Wanda yake gaban Allah ana son ya zamo ya nutsu ne, ya ba da hankalinsa, saboda Allah shi ma yana sauraron ka. Lokacin da ya zamo ka yi wasa ko wani na kusa da kai ya yi wasa da kai, ka bi shi, ko yana surutu ka zamo kana kallon shi, to za a waye gari Allah sai ya rabu da mutum. Haka idan za a yi sallah ana nutsuwa ne, mutum ya fuskanci gabansa yana kallon inda zai yi sujjada, kuma ba waige, ba soshe-soshe. Ina fata an gane. Za a nutsi ne ya zama cewa zuciyanka yana tare da Allah, saboda mai sallah yana ganawa da Ubangiji. An gane ko? Da haka sallah tana da mahimmancin da ba a son mutum ya yi wasa a cikinta. In ka yi wasa kamar kana wasa da Ubangiji ne, wanda ko yake wasa da Ubangiji kaga ƙarshensa zai zama ɗan wuta ne. Allah ya tsare. Dukkanmu muna fatan mu shiga ina? Aljanna. Ba wanda yake fatan ya zama ya shiga wuta. Wanda yake wasa da Ubangiji to kawai yana mutuwa zai shiga wuta ne. Allah ya tsare. Ba a wasa da Ubangiji, ina fata an gane. Duk wani abin da yake da alaƙa da Ubangiji to ba a wasa da wannan. Ballantana a yi wargi ko abin da ya kama da haka. Ana so a girmama wannan abin. To sallah tana daga cikin hanya da mutum yake zuwa gaba ga Ubangiji. Tana daga cikin azamul ibada. Bayan tauhidi to babu abin da yake sama da sallah. Da hakan an zo sallah ana nutsuwa ne. Yanzu za mu yi sallah, kowa ya ga yadda ake sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mana sallu kama ra'aytumuni, sallu kama ra'aytumuni, sallu kama ra'aytumuni Yau ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah.
usalli.
Haka manzon Allah ya faɗa. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Duk wanda ya yi sallah ba irin sallan manzon Allah ba, to ba za a karɓa mishi ba. Wannan yana daga cikin ya zama wajibi mutum ya zauna a makaranta a gaban malami a koya mishi yadda ake sallah, tun daga alola, tsarki, alola har zuwa yadda zai yi sallah. Ina fata an gane. Saboda yanayin lokaci da na so mu yi alola ne tare, amma dai in muka gama zan ɗauki buta duk kowa ya ga yadda na yi alola, kamar yadda yanzu za mu yi sallah, kowa ya ga yadda ake sallah. Ina fata an gane. Saboda haka yadda muka yi sallah nan haka za ka rinƙa yin sallah, haka ke ma za ki rinƙa yin sallah cikin nutsuwa da daidaito da kuma ba da hankali. Ina fata an gane ko? To insha Allah zai zamo za mu yi. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Aliyan waliyullah. Ashhadu anna Aliyan hujjatullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, hayya ala khairil amal, Hayya ala khairul amal. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kaɗan canza wuri, ina fata an gane. Sannan kuma idan ana kiran sallah, lokacin da mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to kuma za ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, amma ba da ƙarfi ba. Ina fata an gane. Don kada ya zamo faɗinku ya yi daidai da kiran sallah mai kiran sallah. Lokacin da mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to kai na kana zaune ne ko ma ba wajen sallah ba, in ka ji mai kiran sallah na kiran sallah, ana so ka nanata abin da yake faɗi. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kaga su wannan su suna wasa ne, har gashi ma zai yi faɗa. Ka raba su waje ne. Idan ana kiran sallah, mene ce za a yi? Ka ɗauko masa abinsa, in ba sai ka ɗauko masa abinsa na farko kenan. To da ka in ana kiran sallah me za a yi? Eh? A maimaita. A Hassan, ka kyauta. Ka maimaita abin da mai kiran sallah yake kira, yake faɗi. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kai ma sai ka faɗa. Bayan ka faɗa ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ina fata an gane. Har zuwa ƙarshen sallah, ma'ana ƙarshen kiran sallah, kana nanata abin da yake faɗi. Akwai addu'a daga baya za a koyar da ku. An kira sallah akwai addu'a da aka yi. Ina fata an gane. Sai kai addu'a, sai ka roƙi Allah, ko ka karanta wayansu ayoyi ka roƙi Allah, ko ka ɗaga hannunka ko da Hausa ma sai kai. Ina fata an gane. Sallah? Eh? Har mata ma duk za a iya? Eh? Don ba bambanci a kiran sallah da na maza da mata. Yanzu zan tada iƙama. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
اللهم صل على
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah. Hayya ala falah, hayya ala falah. Hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Rabbi salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Rabbi salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya latifu irham abdaka ad-da'if. Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Rabbi salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya wasi'al maghfirati ighfir lana. Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Bihawlillahi wa quwwatihi aqumu arka'u wa asjud. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله ربي. الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهما وما بينهما ورب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. بمحمد وآله الطيبين الطاهرين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. سبوح قدوس ربنا رب الملائكة والروح. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. يا واسع المغفرة اغفر لنا. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. يا خير المسؤولين ويا خير المودين، ارزقنا وارزق عيالنا من فضلك إنك ذو الفضل العظيم. بمحمد وآله الطيبين الطاهرين. الله أكبر. بسم الله وبالله. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد، وتقبل شفاعته في أمته ورفع درجته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. عجل فرجهم.
عنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها فرجا عاجلا من عندك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لي وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج عن قائدنا زكزاكي بمحمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Mutum zai ce Allahu Akbar.
Sai ya sauke hannunsa. Sai ya yi karanta Fatiha da sura. Kun ji yadda na karanta Fatiha ko? To ana so a karanta Fatiha tartil, a hankali, a hankali, kana fahimtar me kake cewa. Saboda karatun a sallah ana so ka fahimci me kake karantawa. Ina fata an gane. Da na karanta Fatiha sai wace sura na karanta? Qul huwallahu ahad. Wannan na karanta ne saboda tana da sauƙi. Akwai wanda bai iya karanta qul huwallahu ahad a nan ba? Kun san kowa ya iya. To koda da qul huwallahu kake sallah, in dai ka karanta ta yanda take, yanda aka koyar, to babu laifi. Ina fata an gane. A sallan farilla ba a karanta dogayen surori. Ina fata an gane, masu tsayi. Ba a karanta kuma ayoyi. In kana kai kaɗai za ka iya karanta dogon sura. Ina fata an gane ko? Ko kina ke kaɗai za ki iya karanta dogon sura. Amma ba a karanta ayoyi, a yanko wani aya a tsaya a wani aya. Sura cikakkiya ake karantawa a sallan farilla. Ana ji na ko? Sallan farilla sura me ake? Cikakkiya. Mutum ba zai ce ainihin a kamar mu ɗauki misali, za ka yi sallah sai mutum maimakon ka ce Bismillahir rahmanir rahim inna anzalna fi lailatul qadr, sai kai ka ce wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, sai ka ce Allahu akbar. A sallah ba ta yi ba. An gane ko? Za ka soma ne tun daga farko, bismillah, in inna anzalna za ka yi to tun daga farko, in qul huwallahu ne tun daga farkon ta har ƙarshe. Kuma kowace sura tana farawa da mene? Da bismillah. To in kai baka yi bismillah ba, ka yanke ɓangaren ita sura ɗin. To haka za a fara ne da bismillah, sai a karanta sura cikakkiya a sallan mene muka ce? A sallan farilla. Sallan nafila za ka iya karanta mata ya sa. An fahimta ko? Sai dai inda aka kawo cewa ga surar da ake so a karanta. Amma sallan farilla dole ne ki karanta cikakkiyar sura tun daga bismillah ta har ƙarshe. Haka ma dole ne kai ma ka karanta cikakken sura tun daga ainihin farko har ƙarshe. Me akwai bambanci? Me bambanci ne? Ashhadu anna aliyan waliyullah. Ban faɗa ba? A ina? A tada iqama. Kai me kace? Waye maka? Eh? A ina? A na farko. Haka ne. Wannan sun yi observing. A na farko ban ce ƙarƙamat a salat ba, saboda ba sallah zami ba, ana kiran sallah ne. A na farko na ce ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan hujjatu. Ana so ya raba cikinsa da cinyoyinsa. Ina fata an gane. Sannan mata kuma sukan iya sujjada, in sun yi sujjada haka sai su ɗauko su zauna. Haka shi ma namiji ana son ya zauna. Kafin nan zaka ce Allahu Akbar, kafin nan sai mutum ya tashi. In ya tashi shikenan, sai in na ci gaba da karatu ne sai ya ci gaba da karatu. Duk ana fahimta na ko? To wannan shine kamar a taƙaice abinda muka nuna a aikace yadda ake sallah. Kuma mun yi misali da wace sallah? Sallan asuba. Muka ce ramuwan sallah asuba. To muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana. To insha Allah akwai mai tambaya akan sallah da muka yi yanzu? Eh, akwai abin da mutum bai, akwai wanda bai gane ba yadda ake sallah? Wannan sallah raka'a biyu yadda na yi ta haka mutum zai yi magariba ɗinsa. In yayi raka'a biyu zai tashi ya kawo ta uku. Ta uku ana bayyanar da karatu? Yawwa. To in kai ka kawo ta uku ba bayyanar da karatu sai ka zauna ka yi ta ya ka yi sallame. Sallar magariba raka'a nawa? Raka'a nawa ne sallar magariba? Uku ba huɗu ba? Eh? Huɗu ne ko? Kai fa raka'a nawa ne sallar? Eh? Uku. To. Wancan fa? Raka'a uku ne magariba? Ba huɗu ba? Eh? Uku ne? Sallar magariba raka'a nawa ne? Uku ne. Sallar magariba raka'a uku ne.
Raka'a nawa ne sallar magariba? Uku. Sallar isha raka'a nawa? Sallar asuba raka'a nawa? Sallar azhar raka'a nawa? Sallar la'asar raka'a nawa? To wannan shi. In an zo in baka samu jam'i ba ko an riga an soma sallah, sai aka yi raka'a biyu. Lokacin da ka zo an riga za ka bi sallan, mu ɗauki misali da muka yi sallan asuba, sai wani ya yi latti, shi ya samu raka'a ɗaya ne tare da liman. Me ya zai yi kuma sauran sallansa?
Kafin liman ya yi sallah.
Yawa, idan liman ya yi sallama sai ya tashi ya miƙe, sai ya kawo raka'a ta biyunsa. Raka'an da ya bi ta liman ita ce raka'a mene? Farko kenan. Raka'a da zai yi shi kaɗai ita ce raka'ansa ta nawa kenan? Ta biyu. To me zai karanta? Fatiha da sura. Fatiha da sura. A bayyane ko a asirce? Eh? A bayyane. Ba sallar asuba muke magana. A bayyane zai yi. Saboda haka in ya kawo raka'a ta biyunsa zai zauna ya yi tahiya sai ya yi sallama. Shikenan. An gane ko? Yawwa. Haka kuma in kana bin sallan ba ka yi magariba ba, sai ka zo ka samu ana sallan isha. Za ka iya bi? Eh? Ba ka yi sallan magariba ba sai ka zo ka samu ana sallan isha. Za ka iya bi? Eh? Ka ce za ka iya bi, za a iya bi. Mutum bai samu sallan magariba ba, sai ya zo ya samu ana sallan isha. Eh? Ba zai iya bi ba? Na akwai wanda zai ban mu amsa? Idan mutum bai samu sallan magariba ba, sai ya zo ya samu ana sallan isha, zai iya bin ya bi mai sallan isha shi ya yi magariba? Eh? Zai iya?
Zai iya. Sai an yi magariba sai a yi isha. Zai iya.
To idan baka samu sallan magariba ba, sai ka zo ka samu liman yana sallan isha ko zai yi sallan isha, to kai kana da dama sai ka shiga sahu. An gane ko? Shi liman zai yi niyyar mene? Isha. To kai kuma za ka yi niyyar magariba ne, kana bin sa. Ina fata an gane. An soma sallan da kai, aka yi raka'an farko, aka yi raka'a ta biyu, me za a yi? Za a zauna a yi tahiya, sai a tashi a kawo ta uku. Sai zamo kai sallan me kake yi? Magariba. Idan aka yi raka'a ta uku, daman sallan magariba raka'a nawa ne? Uku. To lokacin da aka yi sallah, shi liman ya yi sallah ta uku yana isha, kai ka zo ka bi shi a matsayin magariba kake yi. To ana ta ukun nan, lokacin da ake ta uku, liman zai tashi ne, zai tashi daga sujada ya kawo ta huɗu. To kai a lokacin za ka yi sauri ka yi tahiya, ka yi tahiya a taƙaice. Bismillah wa billah, ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sai ka tashi, ma'ana sai ka yi sallama. Ka gama sallan mene? Magariba. Kana tashi, shi liman yana raka'a ta nawa? Ta hudun mene? Isha. To sai ka yi sauri ka tashi, sai ka bi shi, ka yi niyyan sallan isha. Ina fata an gane. Sai ka yi gaggawa ka karanta Fatiha da sura ƙanana, kamar yadda na karanta Fatiha da ƙulhuwa, sai ka abin nan. Lokacin da ya tafi ruku'u, baka kammala sura ɗinka ba, sai ka yi ƙoƙari ka kammala, sai ka bi shi a ruku'u. In ma ya ɗago daga ruku'u, sai ka bi shi ka yi ruku'u, sai ka ɗago ka same shi. Kaga ka samu a sallar isha, ka samu raka'a nawa kenan? Ka samu raka'a ɗaya tare da liman. Saboda nan ka ci riba biyu kenan. Ka yi magariba tare da mene? Sannan kuma ka yi isha, ka samu raka'a ɗaya tare da liman. Kaga ka samu, za ka samu ladan.
Sati biyu mun shiga watan Ramadan. To, zai zamanto a wannan watan ne aka saukar da Alƙur'ani. To, yana da gayan muhimmanci ya zamanto kowa ya ƙoƙari ya ga ya karanta abin da zai iya karantawa, musamman waɗanda suke da ƙananan shekaru. Ku ɗin nan da kuke da ƙananan shekaru, ku yi ƙoƙari ku ga kafin shekarunku su ƙaru su yi yawa, Aƙalla ku yi ƙoƙari kafin nan da ƙarin shekara 5, ku yi ƙoƙari ku haddace Alƙur'ani. Ina fata an gane. Wannan yana da muhimmanci sosai, musamman a halin yanzu ƙwaƙwalwarku tana da kaifi sosai. Duk wanda yake da shekaru irin naku, ƙwaƙwalwar shi zai zamanto tana da kaifi ne. Kuma nan da wani lokaci kaɗan za ku ga cewa ayyuka za su dinga yi muku yawa. Idan misali yanzu kai kana firamare ne ko kana ƙoƙarin gama firamare, to idan ka gama firamare ka shiga secondary, karatun secondary kuma ya fi na firamare wahala, kuma ya fi na firamare yawa. Ina fata an gane. To sai ka yi ƙoƙari ko ki yi ƙoƙari ki ga cewa kafin wannan lokacin da za ki shiga, kin yi ƙoƙari kin yagi abin da za ki yaga na karatun Alƙur'ani. Ina fata an gane. Kuma ana so ya zama ana yawaita karatun Alƙur'ani ɗin. Idan ma ba ku iya ba, malaman ku na san suna koya muku a makaranta ko? Sannan kuma ƙarin ƙari ma, ku yi ƙoƙari ku riƙe ma iyayenku wuta, nan ma sai sun ƙara koya muku karatun Alƙur'ani. Saboda akwai da yawa daga cikin malamanmu a wurin iyayensu suka fara koyan haddan Alƙur'ani kafin suka fara zuwa makaranta. Ina fata an gane. Kuma ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun dage wurin iya karatun Alƙur'ani. Sannan kuma abu na biyu shine ku yi ƙoƙari, kamar wannan littafin da aka rubuta na abin da ya shafi zikirul yaumiya, ma'ana zikirorin da ake so a yi na kullum kullum. Idan so samu ne, ana so bayan sallan asuba mutum ya zauna ya karance littafin tun daga farkon shi har ƙarshen shi kafin ya tashi. Idan kuma ba zai yiwu ba, to lokacin da duk ya samu sarari sai ya zama yayi, amma dai ya fara daga sallan asuba, aƙalla yayi kamar rabi ko fiye da rabi a lokacin bayan sallan asuba. Sannan kuma wani lokaci ko tsakanin azahar da la'asar ko bayan la'asar ya ƙarasa sauran, kafin dai magariba ya zama ya kammala. Ina fata an gane. Wannan yana da muhimmanci. Sannan kuma ku nemi iyayenku ko da a gida ne su dinga koya muku addu'o'i na a'immatu Ahlul Bait alaihim salatu wassalam, addu'o'in ma'asumai. Ina fata an gane, suna da muhimmanci, saboda ta hanyar waɗannan addu'o'in ne mutum zai san muhimmancin Alƙur'ani. Sannan kuma mutum zai samu sabati da tabbata a ƙarƙashin jagorancin Sayyid Hafizahullah, Sayyid Zakzaky Hafizahullah. Sannan kuma ta haka ne zai samu tagomashi daga Allah Ta'ala, Allah ya sanya shi cikin mataimakan Sahibul Asr wa Zaman, Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ina fata an gane. Wannan yana da muhimmanci. Ku ce iyayenku su dinga koya muku karatun Alƙur'ani. Sannan kuma abu na uku shine, a karatun Alƙur'ani da kuma addu'o'i, abu na uku shine ku yi ƙoƙari ko da minti 20 ne ya rage kafin a yi sallan asuba, ko da minti 20 ne ya rage kafin sallan asuba, ku dinga tashi ku yi sallah ko da raka'a biyu ne. In za ku yi raka'a huɗu ma to fa ni'ima. Idan kuka ɗan ɗauki lokaci kuna wannan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai ku ga bayan wata ɗaya ko wata 2 sai ku ga za ku iya tashi minti 40 ko awa 1 kafin sallan asuba, sai ku yi ɗan sallah na sallan nafila, sallan dare kenan.